Ta Allah shine abu mafi girma. Shi sa Ibnu Taymiya yake cewa babu annabin da bai tuba ba, babu. Kaga da su ba sa zunubi. To mu kuma da muke zunubi, mu muka fi kowa cancanta tuba. To shi yasa ake so ya zama na cewa kowane mutum ya dinga tuba ga Allah akan zunubin da ya sani da wanda bai sani ba. Sannan kuma ya dinga kafa kafa, kamar yadda makaho yanzu idan misali makaho zai shigo ne, ya zai da kafarsa da hannunsa zai dinga yi. To kai ma ka dinga kafa kafa, kada ka cuci wanda hannunka, kada ka cuci wanda kafarka, kada ka cuci da kaza, kada ka cuci da kaza. An fahimta? Taubatan, tuba nasuhan, wanda in ka tuba ka gama tuba, tuban da ba za ka sake koma kan laifin ba. Amma in tsautsayi sa ka sake koma, sake tuba. A shi akwai muna kafaru sun masdadu. Shi sa Allah ya ki gafarta musu. Da a ce da suka tuban suka dawo sun gyara, to in gyara wanda suka sake koma, shi ya ja musu. An fahimta? To ku yi tuba nasuhan, wanda yake an shafe laifin, ba za sake koma kansu ba. In tsautsai ya sa zuciya ta ja ka sake yi, sai ka sake tuba ga Allah. Asarar bukum, ba ka gani ƙarshen rayuwa annabi mai Allah ya ce da shi? Idza ja nasrullah, a ciki ce wastaghfir fasabbihu bihamdi rabbika wastaghfirhu. Kaga ya ce wastaghfirhu. Shi yasa sai tana Aisha take faɗa hadisin Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam tunda aka sauka da wannan aya, koyaushe a sallarsa ina cewa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghafirli. Kawo ga annabi ai baya buƙatar wannan, da ce dan buƙata ce, to dan mu mu riƙe mu. Asarar bukum, yana iya yiwa Ubangijinku an yi kafira ankum sayyi'atikum, ya shafe muku dukkan kurakuranku, wa yudkhilakum, ya shigar da ku jannatin, aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, da ruwa yake yawo a cikin ta. To yaushe ne? Lahira, gobe kiyama kenan. To shine Ubangiji ya gaya maka wace rana ce, sai ya kawo darajar annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ragowar annabawa. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya, Allah ba zai kunyatar da annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai kunyatar da shi ba sam. Saboda me? Saboda ya ce da mu abu kaza zai abku, ya ce da mu abu kaza zai abku. To ba za mu je lahira mu ga wannan abun bai abku ba. Da haka rana ce da Allah zai tabbatar da gaskiyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya isa daraja cewa Allah ba zai kunyatar da annabi ba. Allah kada kunyatar da mu duniya da lahira, ka taimake mu bi ka yadda kake so. To wallazina amanu ma'ahu, haka ma mu'mine da suka imani tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kawai sahabbai ba, ba kawai sahabbai ba, duk wani musulmi wanda ya wa annabi sallallahu alaihi wasallam cikakkiyar biyayya, ya sallama kansa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sallama kansa ga Allah subhanahu wataala, ya riƙe alqur'ani, ya riƙe hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi rayuwa irin wanda Allah yake so, shi ma Allah ba zai kunyata shi a lahira ba. Shine wallazina ma'ahu. Sahabbai daman suna ciki, amma Ubangiji ya riga ya gaya maka cewa a asabiqun al-awwaluna min kaza kaza wallazina tabauhum bi ihsanin. Naka duk wanda ya bi su yanda ya kamata yana cikin wannan lissafi. Allah ka samu dace. Nuruhum, hasken annabawa da hasken muminai, yas'a baina aydihim, yadda ka san hasken fitila. Allah sarki, sai an je lahira. Yadda ka san hasken fitila, hasken fitila a gaban fitila yake ko a baya? A gaba. Da haka to yadda kake ganin hasken fitila kana ganin gabanka, haka Allah zai haska kawo mumine gaban su dinga tafiya. Duk wannan duhun na kiyama Allah ya kiyaye su. Allah ka samu dace. Ai babu ranar talauci da wulakanci irin wannan ranar. A ce baka ba Allah ba, baka kiyaye doka Allah ba, baka yi wa Allah abin da yake so ba, ka zo ka samu kanka na yan shiga uku. Allah ka kiyaye mu. Nuruhum yas'a baina aydihim, hasken su yana tafiya a gaban su. Wa bi aymanihim, haka ma a daman su maga haske nan. A wannan kuma ka girman ma a ce cewa ga haske, ma'ana alamar suna cikin alheri kenan, domin kullun da Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce kada ka tofar da yau a sallah a gabanka ko a damanka, saboda mala'ika. In ka tashi tsayawa a gaban a tare da liman, ina kake tsayawa? A damansa. In ka tashi yin Ka'aba za ka yi dawafi, ina kake tsayawa? A dama. To ya ƙulu wa bi aimanihim ya ƙulu da za su dinga cewa rabbana, ya Ubangijinmu, atimim lana nurana, wannan hasken namu ka tabbatar da shi, wa gafir lana, gafarta mana. Wannan ba lahira ma kenan, to ina duniya? Wannan ya gwada cewa mumini komai ƙarfin imaninsa, komai nagartarsa, ba zai daina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ba. Idan dai ya zama na cewa sun kama hanyar shiga aljanna, amma suna cewa Allah hasken nan ka dawamar da shi, Allah ka, to ina kai da kake duniya? Ina kai da kake duniya? Idan ya zama da mumini a lahira ma wanda Allah subhanahu wataala ya gafarta masa zai tafi aljanna, amma yana cewa atimim lana nurana wa gafir lana, to ina kai a nan duniya? An fahimta? Da aka ba mu da wani abu da wuce bin Allah, babu, ba mu da shi. Allah ka taimake mu bi ka. Innaka ala kulli shay'in qadir, Allah kai mai iko ne akan komai. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aka sake masa magana ta ƙarshe wadda ba za a sake magana irin ta ba kuma har zuwa nasi. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya wannan annabi mai girma, jahidul kufara, ka yaƙi kafirai. Hanyoyin bayan surori kuma ga littafai na duk sun maka bayanin jihadi, ga littafai na malam musamman da ake rubuta kan jihadi. Ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi, jahidul kufara, ka yaƙi kafirai, wal munafiqin, da munafikai wanda an yi bayanin munafiqun, wa galizu alaihim, kada ka saurara musu, wa ma'awahum jahannam, makomar su ta jahannama ce, wa bisal masir. Tir babba abin da yake kawo mana cikas a cikin musulmi, ai abin ne kashe Sayyidina Umar ya haifar da rigima, kashe Sayyidina Usman ya haifar da rigima, kashe Sayyidina Ali. To irin waɗannan duk da bai kamata ba. An fahimta? Shi za ke cewa kullum musulmi su dinga yin haƙuri, su dinga yin addu'a, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali. An gane ko? To Allah ya taimake mu. To bismillah, sai kai sura ƙarshe.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من
To kaga Allah ya fassara maka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce daraballahu masalan, Allah ya kawo misali. Allah ya kawo misali ga musulmi, ga dukkan al'umma. Lillazina kafaru, ga waɗanda suke kafirai, cewa imra'ata Nuhin, ga mata Annabi Nuhu, wa imra'ata Ludin, ga matar Annabi Ludu. Wato na Allah ya kawo misali cewa in ka riga kai abin da Allah bai yarda da shi ba, to fa ba ka da wani wanda zai hana yi maka azaba.
Kusanci in kuma kai abin da ka cancanci rahamar Allah, ba wanda ya sai hana ka wannan rahamar Allah. Duk inda kai da ko ba dan kowa ba ne kai. Shi yasa Annabi ke cewa man ba da bihi amaluhu lam yurfa bihi nasabuhu ko lam yusri bihi. To an fahimta? To dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce daraballahu masalan, Allah ya nuna kafirai misali, lillazina kafaru, Allah ya nuna kafirai misali cewa imra'ata Nuhin, ga matar Annabi Nuhu, amma da tabbata biyu shi ba ta shiga wuta. Ta kusan iyaka kusanci shine miji da mata, ba wanda ya wuce nan, babu, ba abin da ya wuce kusanci tsakanin kamar miji da mata, babu. To amma Allah Ubangiji ya sa ta wuta, ko kuma na Annabi Nuhun kansa Allah ya sa shi a wuta. Wa mar'ata Ludin, kuma ga matar Annabi Ludu, wanda yake ya kamata ta zama cewa abin da yake rigima da shi na cewar lalle kada a yi luwaɗi, kada a yi kaza, kada a yi kaza, ai ita ya kamata ma ta taimaka masa. Domin me? Domin taimakawa mata ne, ko ba taimakawa mata ba ne? Amma sai gashi taƙi, ko karuwa ba ta son ta ga mai neman ɗan luwaɗi, domin tana ganin kamar kashe mata kasuwa zai. Amma sai gashi ita kuma ta zo tana mara baya, tana kare son zuciya. To wannan zamanta da Annabi Ludu bai mata wani amfani ba. Kana ta su biyu nan da ake baka labari, ta abu daini, suna ƙarƙashin bayan mu, min ibadina, daga bayan mu guda biyu, min ibadina, daga cikin bayan da muke da su, salihai ne, nagartattu, suna tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Ludu, amma wannan kusancin da dangantaka bai musu amfani ba. To a kai kuma me yasa zaka dogara da wani abu ka ce a'a shi kenan? Babu wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba shi da ɗa, ba shi da uwa, ba shi da uba, don ya tabbatar maka da cewa ba zai tsoraci kowa ba. Allah shi ne sarki kawai. Da aka kowane mutum musa a cikin tunaninmu, mu duba Allah, mu gyara zuciyarmu, mu bi Allah, mu riƙe Allah, ba wani abu da bi shi, babu sam. Fa khanatahuma, to kaji kuma munafincin ya shigo. Suka ha'ince shi, suka ha'ince Annabi Ludu, suka ha'ince Annabi ya Annabi Nuhu. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda hadarin munafikai, shi yasa ya kashe su. To nan ya kashe su sai a ce na kashe musulmi, kamar yadda ya faɗa da bakinsa shi ma. An fahimta? Ya ƙyale su. Kamar muna tsakaninmu na musulmi, wani lokacin sai su kafirai su dinga ganin cewar kamar wato abubuwan da yake gudana saboda imani ko saboda kanmu da kanmu muke barna. Ba haka ba, imani ne yake ja a yi wannan, ko ne na imani. An fahimta? To Allah ya kiyaye. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Zaman su kusa da annabawa bai musu amfani ba. Kamar misali kana liman ko kana mali dan ka bin Allah ko kai Allah ba daidai ba, kana tsammanin wannan zai hana Allah ya hukunta ka dan kana kiran sallah? Ko misali kai kana sharifi ko kana dan malami ko dan liman, a irin harkokin duniya ne dan mutum na ganin ko shi dan gwamna ne ko dan wani shugaban kasa ko dan wani mutum, ya karya doka ya shi kenan, saboda yana ko yana ganin direban gwamnati ne shi kenan. A wajen Allah babu wannan. An fahimta? To Ubangiji ya ce wakila dukhulan nara, aka ce da su biyin nan matan nan ku shiga wuta, ba a dakhilin, tare da masu shiga, ba abuwa. To wannan ai ya isa ya sa ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kasancewar babu wata hanyar da zaka kama sama da Allah, babu, babu. To shi za ka yi ƙarya ko kai son zuciya ko kai ha'inci, alhali wanda yake ganin komai da komai yana ganin ka. Shi yasa kullum kuke ta ji muna maimaitawa, a san Allah, a ga girman Allah, dokarsa sai ta zauna lafiya, girman Allah sai ya zauna lafiya, annabawansa sai a bi su. Amma matuƙar mutane ba san girman Allah ba, sai ka ga an zo akan naira dubu kaza ko miliyan kaza, sai su je su yi abu Allah abin da baya so.
Kuma wannan miliyan ɗin da kake so, ko mai daɗin ta, wata ran sai ka zo ka mutu, ko sai ka tsufa, ko sai ka maka amfani. Amma in ka ba Allah, ko komai talaucin ka, wallahi sai ka sha, domin Allah yana son nasa. To me yasa Allah ya baka labarin mutane uku da sasa aljanna? Ɗaya daga ciki ba ga ya ce wannan an zo an ce da shi ya yi zina, bai ki zina. To amma kawai ko dan ka zo ka tara motoci, ko dan ka yi manyan gidaje, ko dan ka ji daɗi, wannan ka zo ka ce za ka saba Allah dan wannan, dan ka nemi dukiya dan wannan, ko ka tara dukiya dan wannan, ko ka saba Allah dan wannan, wallahi azimu cutuwa za ka yi. Domin ba mu ga wanda ya yi waɗannan abubuwa ba ya sha, ba mu gan shi ba. Kuma shi talakan da bai wannan ba, wanda ya tsoron Allah bai wannan ba, ba mu ga inda ya hasara ba. To dan me? Babu dalili. Amma duk wannan, kamar da Ibn Qayyim yake faɗa, in baka san girman Allah ba, ba za ka iya kin yin wannan ba. In baka san girman Allah ba, ba za ka yi wannan da ake so ba. Amma ka san girman Allah, to za ka yi wannan, za ka ƙi yin wannan. Shi yasa an ka karanta Wabilu Sayyib, za ka karu da yawa akan yadda ake magana, ga zikiri da ake baka, ga Allah da ake gaya maka. Amma ina, wannan ya shiga zuciyar mutane, suna ganin cewa wannan jin daɗin na duniya shi me zai baka? Me zai baka? To ka gani, to wai tsaya, ina Fir'auna in dai lalata ce da duniya? Ina Namaruzu? Suna nan. Zaka amma ka zo ka ga cewa kawai dan ka gina kanka, ka gina kanka, ka gina kanka, ka gina kanka, to me zai kara maka wannan gina kanka? Me zai kara maka? In ka zo misali kamar nefan nan da kowa yake kuka da ita misali, idan kai ka zo ka ɗebi kuɗi ka ji daɗi, in ana zagin nefa ba ka ciki, ba za ka ji kunya ba a ce ana zancen ka, ana cewa kaza misali. To ire-iren waɗannan abubuwa su ne wanda ake buƙata, cewa ka san Allah sai ka san girman halittarsa, domin Allah ba wanda yake so kamar ɗan adam, babu, ba abin da Allah yake so kamar ɗan adam. To wannan ɗan adam ɗin, girmama shi, mutunta shi, kimanta shi, shine abin da Allah yake so. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Duk abin da gani a duniya, dan adam girmama da shi. To girmama dan adam ɗin nan shine yafi komai girma a wajen Allah subhanahu wataala, shi yafi daraja, shi yafi ɗaukaka. An fahimta? To sai Allah ya dawo kuma don ya baka labarin ƙarfin imani. In ka san girman Allah, ka san darajar Allah, ba abin da yake da wahala. In ba baka san girman Allah ba, baka san darajar Allah ba, to komai wahala ne shi. To bari ka ji. Wadaraba Allahu masalan, Allah ya buga misali, Allah ya kawo misali lillazina amanu, ga muminai, dan su ƙara jin imani a tare da zuciyarsu, dan su ƙara riƙe Allah, dan su riƙe Allah hannu biyu. Imra'ata fir'auna, matar fir'auna, inda gida ne kana kallon, in ka je Masar ka ga irin gidajen Fir'auna, ka shiga ka je ka ga jirgin ruwansa, ka je yanzu ma gashi wannan ɗaya jirgin ruwan nasa ma da aka gano, wanda yake yawo da shi a ruwa lokacin sanyi, da wanda yake yawo da shi lokacin ko zafi ne ko menene, lokacin biyu. Ka gani a wancan lokaci, ka ga irin yadda aka jirgin ruwan nan yana nan an gyara shi na aji kasaita da mulki da iko da komai. Amma wannan matar nan ta ce Allah ya fi Fir'auna.